Dalilai guda takwas da suka sa Bola Ahmed Tinubu ya lashe zaɓen Najeriya a shekarar 2023, kamar yadda shafin jaridar BBC Hausa suka wallafa. A Najeriya dai, hukumar zaɓen ƙasar ta sanar da Bola Ahmed Tinubu na jam'iyyar APC mai mulki a matsayin sabon zaɓaɓɓen shugaban Najeriya, bayan fafatawa mai zafi tsakaninsa da manyan 'yan takara huɗu a jimillar 18. Da asubahin wayewar garin Laraba ne shugaban INEC Farfesa Mahmud Yakubu ya sanar da tsohon gwamnan na jihar Legas a matsayin wanda ya ci zaɓen da ƙuri'a 8,794,072. Bola Tinubu fitaccen ɗan siyasa ne a Najeriya wanda ya shahara a fagen siyasa da mulki a ƙasar. Ya daɗe yana shirya wa kansa dabaru domin zama shugaban Najeriya, musamman ma wajen gina 'yan siyasa da dama a faɗin ƙasar. To sai dai akwai wasu dalilai da dama da masana ke ganin su ne suka jawo wa ɗan takarar nasara a zaɓen na bana. Farfesa Tukur Abdulkadir na Jami'ar Jihar Kaduna na ganin daga cikin dalilan akwai haɗin kan gwamnonin Arewa. Gwamnonin Arewa sun taka muhimmiyar rawa wajen tabbatar da nasarar Bola Ahmed Tinubu tun daga matakin zaɓen fitar da gwani har zuwa matakin babban zaɓe. Dr. Kole Shettima na gidauniyar MacArthur ya ce goyon bayan da ɗan takarar ya samu, musamman ma daga gwamnonin Arewa, ya taimaka masa matuƙa wajen samun nasarar zaɓe. A baya-bayan nan dai an ga yadda wasu gwamnoni daga jihohin Arewa suka nuna adawa ga duk wani mataki da zai kawo naƙasu ko cikas ga zaɓen ɗan takarar. Dr. Kole ya ce duk da cewa Bola Tinubu bai samu nasarar cinye duka jihohin gwamnonin ba, amma ya samu ƙuri'u masu yawan gaske. Domin kuwa bambancinsu da ɗan takarar da ya ci wasu daga cikin jihohin bai taka kara ya karya ba. Sai kuma rarrabuwar kan 'yan hamayya. Wani abu da za a iya cewa ya taka muhimmiyar rawa wajen nasarar ɗan takarar shine samun rarrabuwar kai daga ɓangaren 'yan hamayya. Dr. Kole Shettima ya ce idan aka duba adadin ƙuri'un da 'yan hamayya suka samu ya kai miliyan 13 da ɗoriya, yayin da shi kuma Tinubu ya samu ƙuri'a miliyan 8 da ɗoriya. Idan ka duba duka 'yan adawa sun fito ne daga babbar jam'iyyar adawa ta PDP, to da a ce sun dunƙule waje guda sun shiga zaɓen, dole za su kayar da shi, in ji Dr. Kole. Idan za a iya tunawa dai, Peter shi ya yi wa Atiku takara a mataimakin zaɓen shekarar 2019, sai kuma Kwankwaso wanda shi ma a shekarar 2022 shi ne ya fice daga jam'iyyar PDP tare da shiga jam'iyyar NNPP. Sai kuma fitowa takara ƙarƙashin jam'iyya mai mulki. Bola Ahmed Tinubu ya fito takara ne a ƙarƙashin jam'iyyar mai mulki, wato jam'iyyar APC ta ƙasar. Farfesa Tukur Abdulkadir na ganin hakan ya taimaka musamman wajen samun karɓuwa tare da tallata shi daga gwamnonin APC mai mulki. Kuma shugaban ƙasar da kansa ya sha halartar tarukan yaƙin neman zaɓensa tare da kiran a zaɓe shi, wanda hakan ba ƙaramin tasiri ba ne ga nasarar ɗan takarar. Gogewarsa a fagen siyasar ƙasar shi ma ya taimaka masa. Bola Tinubu ya daɗe yana jan zarensa a fagen siyasar ƙasar, wanda haƙiƙa hakan ya taimaka masa matuƙa wajen samun nasara a wannan zaɓe. Dr. Kola ya ce tun lokacin Abiola Tinubu yake siyasa, domin kuwa ya yi sanata sannan ya yi gwamna har sau biyu. Ya kuma yi amfani da damarsa a lokacin da yake gwamna ya gina 'yan siyasa sosai. Haka kuma bayan saukarsa daga gwamna ya yi ta gina kyakkyawar alaƙa da 'yan siyasa, musamman ma daga sassan arewacin ƙasar, waɗanda kuma su ne suka taimaka masa a yanzu wajen samun nasararsa, in ji Dr. Kole. Adawa da batun sauyin kuɗi. A ƙarshen shekarar nan da ta gabata ne gwamnatin tarayya ta ɓullo da batun sauyin fasalin wasu takardun kuɗin ƙasar, inda a farkon shekarar da muke ciki aka fara aiwatar da shi.
Lamarin ya yi matuƙar tayar da hankalin 'yan ƙasar tare da sanya su cikin matsin tattalin arziki, amma kasancewarsa ɗan takarar jam'iyya mai mulki bai hana shi fitowa takara ya nuna adawa da matakin ba.
Yayin da a gefe guda ɗan takarar PDP ya nuna goyon bayansa ga matakin, inji Farfesa Tukur Abdulƙadir. Sai kuma batun ɗaukar
mataimaki musulmi daga arewa. Kasancewar Bola Tinubu ya fito daga yankin kudancin ƙasar, yana buƙatar ɗaukar mataimaki daga arewacin ƙasar matuƙar yana son samun ƙuri'un 'yan arewacin ƙasar. Kuma kasancewar musulmai su ne suka fi yawa a yankin arewacin ƙasar. Idan Tinubu bai ɗauki musulmi daga arewa ba, to zai yi wahala 'yan arewa su zaɓe shi, in ji Farfesa Tukur Abdulƙadir. Ya ƙara da cewa kasancewar Najeriya ƙasa ce mai martaba ɓangaranci, Bola Tinubu ya yi nazari sosai wajen ɗaukar mataki, domin kuwa da bai ɗauki ɗan takara musulmi ba, da zai yi wuya 'yan arewacin ƙasar su zaɓe shi. A nan dai muke addu'ar Ubangiji Allah ka zaunar da ƙasarmu lafiya, sannan ka yi jagoranci a cikin wannan mulki nasu, ka ciyar da ƙasarmu gaba. Amin summa amin.